Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa alhazai masu bibiyan wannan shafi na Sunna TV, wannan shine irin salon da 'yan Najeriya suke bi wajen tafiya a jifa. Kamar yadda kuke gani, wannan jihar Jigawa ce, za su ɗunguma su kama hanya tafiya zuwa jifa. Dukkanin gurin alhazan sun kama hanya ne don zuwa abin da ake cewa jamarat ko jifan shedan. Duk da cewa ba wai shedan din ake jifa ba, to amma a asalin tarihin abin ba za ka iya raba shi da shedan nan ba. Nan kuma jami'in tsaro ne ya zo yake ba su wato tsaro na musamman ba tare da sun nema ba, saboda ya ga tarin jama'a. Fatan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a ciki. Ga wani malami ya hango inda nake. Malami, na aka nufa?
Za mu je jifa.
Za a je jifa ko? Za a je a jefi shaidan. Duk da cewa ba shaidan za a ke jefa ba, amma dai gurbi ne wanda Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam ya shi jefa shaidan din. Saboda haka ba za a rasa gurin ba, a tarihin gurin yana alaka da shaidan din, duk da cewa ba shaidan ake jefa. To mun gode, malam. Daga ina ne? To malam, mutanen Gombe, Allah ka lafiya. Assalamu alaikum. Nan kuma kun ga wato wasu ne waɗanda suke tare da jagoransu masu bawa alhazai hidima, su kuma sun dawo daga nasu irin jifan. Wasu suna tafiya, wasu kuma suna dawowa. Haka nan ake yi. Yau ita ce 11 ga watan Zulhijja, kuma rana ce da ake zuwa dan jamarat. Za ku ga yanzu ana tsakiyar rana. Sunna a irin wannan ranar ba a zuwa jifa sai in rana ta take tsakiya har ta yi zawali. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama a irin wannan lokaci ya je nasa jifa. Duk da cewa kaga wannan jagoransu ne, gashi Balarabe. هذه أي ولاية؟ ولاية مكتب رقم 11.
11.
Wani jiha ce?
جنوب افريقيا.
Wani Janub Afirka? Katsina. Katsina wanda bo. An yi jifa. Ko san Sunna TV? To bismillah, kuna kallon Sunna TV, Sunna TV ke tare da ku. Me za ku ce mutanen gida?
Allah godiya,
Allah zannan mana da kasan mu lafiya.
A kowa a
zannan mana da kasan mu lafiya.
A gobe kuma na kai ina ga hatu bala. Na gode wa kai lahi ba. Allah wa to Allah ka lafiya. Mun gode muku. Mun gode mala. Insha Allah duka dai gashi mutanen da suke zuwa. A wala, assalamu alaikum. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ya jama'a, za a je jifa ne? To Allah ya amsa. Wasu suna tafiya, wasu kuma suna dawowa. Nan ma ga wasu mutane suna dawowa, gashi nan ne ma zai kaɗe ni. Assalamu alaikum. Allah shi gafarta malam kai ma. Alhamdulillah, Allahu akbar, wallahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Me suna malam?
Jamilu Abdullahi.
Daga wani gari?
Daga Abuja.
Abuja. An je an yi jifa?
Daga can muke.
Yau tsawon kwani nawa ka jefa?
Guda 21.
To 21. Kowane guri ka jefa masa bakwai bakwai.
Guda bakwai bakwai.
Eh, insha Allah. To malam, Allah an yi addu'a.
Mun yi addu'a.
To Allah ya amsa mana.
A ta ɗaya da ta biyu.
Alhamdulillah, ta uku kuma.
Sunna ta uku kuma ba mu yi ba.
To lalle karanta da malamai suka muku sun yi muku daidai, Allah madaukakin sarki ya amsa mana da alheri.
Amin ya Allah.
Mun gode malam. Mun gode. Mun gode. Kana tare da shafin Sunna TV insha Allah. Na gode. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Ma tsaya, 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 gafata malam. Mu gaisa da kai. An je an yi jifa? Me ka jefa? Shedan? Ka gan shi?
A ban gan shi ba.
Yayin jifa nawa ka masa? Me ka jefa?
Nawa ne ake masa kai?
A'a, nawa ka jefe shi?
Bakwai.
Bakwai? So nawa?
So bakwai.
Bakwai so bakwai? Ai gurin jifan na gari guda uku ne, guda uku ne.
Guda uku ne.
To daga wani jiha ne?
Uku uku so uku nawa ne?
Ina ne? Uku uku so uku? 21.
Taraba.
Taraba. Kai fa? Barka, barka dawa. To mun gode malam. Ina da an tsaya an yi addu'a. To ta ambaton Allah, ana zikiri, ana karatun Alqur'ani, ko baka haddace kowane sura ba, ko da kul huwa ne ka ringa karantawa, ko amma kwana kwanaki ambaton Allah ne. Ga su nan dai maza da mata, ba za mu yi hira da mata ba, amma dai insha Allah za mu ci gaba da gwada muku. Abin da yasa ba zan je zuwa gurin jifan ba, saboda in aka je can gurin ne ma zan shagaltu da tawa ibadan, ba zai yi ina kawo bidiyo kuma ina kawo jifa ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. To ga ku kuna tare da shafin Sunna TV.
Eh, insha Allah.
Muna gaisuwa. Mutanen ina ne ku?
Mu mutanen Kaduna ne.
Kun san Sunna TV?
Mun san Sunna TV. Kai muka sani ba, ba Sunna TV ba.
To mun gode muku.
Yawwa.
Ya za ku je jifa ne ko kun dawo ne?
Za mu je jifa.
Wa za ku je ku jifa?
Shedan.
Me muku? Ba shi dan ake jifa ba. Wasu gurabe ne da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya aikin hajjinsa yake jefansu. Domin lokacin da Allah ya umarce shi ya yanka ɗansa Annabi Ismail, nan ne gurbin ta farko da ya kwantar da shi. Sai shaidan ya fito masa yana ƙoƙarin ziga shi akan ya zai yanka ɗansa kwalli ɗaya guda ɗaya. Sai ya ɗauki tsakon kwani guda bakwai yana jifansu. Sai sake wai bar wannan guri sai koma gurbi na biyu, haka nan har zuwa gurbi na uku. Sai Allah ce wa fadainahu bi dhibhin ali azim, sai aka wato fanshe shi da wani abin yanka mai girma. Saboda haka tun da dai Annabi Ibrahim yayi, kun san duk guraben aikin hajji da kuke gani, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ya fara yin su. Duk da cewa da a jahiliya an gyaggyara, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mai da komai yanda yake a musulunci. Saboda haka da aka ce ana zuwa jifan shaidan, gaskiya ne, ana jifan abin da yake da asali da abin da shaidan din yayi, amma yanzu ba shaidan kuke jifawa, ko kun gan shi?
Ba mu gan shi ba.
To amma dai kun je kun yi ibada, an yi addu'a.
A sosai, har da ƙasa mun yi wa addu'a.
Yawwa, kowa yanzu damuwarsa ƙasarsa. Me ku roƙa wa ƙasar tamu?
Zaman lafiya da tsaro.
Zaman lafiya.
Da tsaro.
Zaman lafiya.
Da tsaro.
Wasu fa malam ku fa ko roƙa wa ƙasar mu wani abu?
Zaman lafiya.
Zaman lafiya da kuma me? Mutanen ina ne ku? Zamfarawa. To kun ga kun fi kowa sanin rashin hatsarin tsaro. Allah ya kawo mana tsaro a ƙasar mu. Na gaishe ku. Kuna kallon Sunna TV a Zamfara? To tana gaishe ku. To mun gaishe ku. Sunana ba na faɗin sunana. Assalamu alaikum. Na gode muku. To na gode, salamu. Na gode. Shukran malam. Mun gode malam, mun gode. Ku bani na tare waɗannan mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga wasu bayin Allah da kuna tare da shafin Sunna TV. Mutanen wani gari ne? Funtuwa. Funtuwa Najeriya take? A to na gaishe ku. Za ku je ina ne? Wa za ku je ba? Eh, a'a, gaskiya ne. A'a, gurbin asalin gurbin shaɗin ne ya fito Annabi Ibrahim ya jefe shi. Saboda haka dan an faɗi wannan kalmar ba wani abu ne mai muni ba. Amma dai yanzu za ku je ku yi ibadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kun san wani abun daɗi? Wasu sun je sun yi jifa da sassafe. Amma ku kuma kuka bari har sai da rana ta yi zawali. Kun dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa aikin hajjin ku ya zama tokar. Allah ya sa aikin hajjin ku ya zama. Kuma mutanen ina ne? To ayi ana zuwa ana ambaton Allah. Kada a manta har yanzu akwai kabbarori da za a ta yi, ana zikiri. Wannan kwanaki kwanaki ne, inji manzon Allah, ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah. Kwanaki ne na ci da sha da ambaton Allah. A ci nama, a ci sha abin sha, sa'an nan kuma a ambaci Allah. Ai karatun Alqur'ani, a roƙa wa ƙasar mu albarka. Mun gode muku. Na gode, na gode muku.
Mu muna bibiyan malam insha Allah.
Na gode.
Muna bibiyan malam a Sunna TV ai.
Na gode malam.
Malam namu ne ai.
Na gode insha Allah. Na gode. Na gode.
Na'am. Na'am. To ku tsaya mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillah. Ku ƙyale ni na yi aiki na.
To, a malam bari ba mu ɗauka ba. Yawwa.
Ga su nan dai duka nan hanyar ɗan Najeriya ne. Na malam. Na gode. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Da nan da kace mun maka fa.
Insha Allah. To Allah saka alheri. Duka waɗannan. Bari ga wani can ya sha glass da shi zan yi. Wanda ya kuwa na ga baya dariya. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan kwanaki ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Kwanaki ne na ci da sha da ambaton Allah. Ai farin ciki, a ji daɗi, a kuma yi kabbara. Mutumin ina ne kai?
Na? Mutumin Kano ne ranka daɗe.
Mutumin ina ne?
Kano.
Mutumin Kano ne. Kanawan Dabo. To kuna tare da shafin Sunna TV kai tsaye yanzu haka. Sai ka yi mun dariya gaisa. Yawwa, amma haka, amma ni ba na so na ga fuskar mutum ba ta dariya. Abin da ya saka saboda waɗannan kwanaki ne da muke fatan Allah subhanahu wataala ya wanke mana zunubanmu da kurakuranmu. Saboda haka ya kamata mu ji daɗin wannan abun a ranmu. Fatan mu Allah subhanahu wataala da kuma wani addu'a. Don Allah, bayan Allah, wace addu'a ne za ku fi?
A ƙasar mu ta zauna lafiya.
Wato wani abun ban mamaki shine da mutumin birni da mutumin karkara da mai ilimi da wanda bai da ilimi da yawa da masu kowa Zaka ji ba abin da ke cewa ƙasar mu addu'a, saboda an san in
Irin yanayin da ake
Malam, wace nasiha zaka yi wa 'yan uwa Najeriya?
To, Abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah, Allah ya gyara mana.
Me za ka ce musu?
Saboda abin da za mu fara sa gaba shine tsoron Allah nan.
Amin, Allah.
Tsoron Allah kuma shine zai sa Allah ya gyara mana. Abin halin da muke ciki, ya fidda mu daga cikin tsanani da kunci da muke ciki na rayuwa da zulumi da fargaba.
Bawan Allah, ya kaji bayan kammala aikin haji? Wani irin rai abu kaji a ranka?
A na ji daɗi sosai wallahi, daɗin da ban taɓa ji ba.
Eh, wani irin daɗi kaji?
A na ji daɗi sosai gaskiya.
Malam, ko ka san Sunna TV?
Na san Sunna TV.
Kana kallanta?
Ina kallon.
Kana karuwa?
Ina karuwa.
Wace addu'a za ka wa jihar?
Gidan kowa. Allah sanya alheri.
Ta leka gidanka?
Albarka, alhamdulillah.
To Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Godiya muke.
Amin, amin.
Allah kai ku lafiya mana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Mun gode, mun gode muku. Amin, Allah ya amsa. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Allah kai ku lafiya. Assalamu alaikum. Kai dan rakiya ne ko kuma dai? Kai dan Abuja ne? Kuma ga ka ga yau a birnin manzon, a birnin Makka. Da birnin Abuja da birnin Makka, wane ne yafi kyau da tsari?
A Madina ya fi.
Madina ya fi, ya fi ko ina. To Allah ya kara Madina alfarma, garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Mun gode, mun gode. Na tsaya a wannan wato guri ne saboda nan ne cibiya musamman ta 'yan alhazanmu Najeriya. Kamar da kuke gani, suna zuwa suna dawowa. Wasu wanda kaga sun yi ta ɓangaren hagu, to suna dawowa ne, yayin da wanda suka yi ɓangaren dama suna ƙoƙarin tafiya ne don su je su yi jefan shaidan. Na gode muku malama. Lafiya kalau. Sunna TV tana gaishe ku, gashi nan. To ku gaida mutanen gida, gashi ku zo ku yi magana.
Assalamu alaikum, muna fatan alkhairi duka, muna fatan kun yi sallah lafiya, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum jama'a, muna muku fatan an yi sallah lafiya. Allah ya anshi ibadun mu baki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
You are now with handle of Sunnah TV. Definitely, you don't know Sunnah TV because it is an Hausa broadcasting television.
Okay.
Have you heard about it?
No.
It's on DSTV channel 351.
No, it's first time. It's first time.
It's first time to hear about it because you are not a Hausa speaking person, sir?
Yes. Yes.
Am I right?
Yes.
Okay. What is your
Let me call our
appreciation? No. You can speak English language.
My name is Musa Rahman Ayinde from Al Mustaqim Investment.
From where?
We are here at Mina for on our way now to Jamra to go and Stoning.
Stoning. What are you going to stone?
Stone.
Okay, what are you going to stone?
Satan.
Satan.
Satan. Yes, this is second day. We have go there yesterday.
Yeah, second day.
This is second day. We are going today. We are going tomorrow.
Don't miss your people. Thank you.
Okay, thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you, sir.
Thank you, Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Zan yi ƙoƙari in ga na ci gaba da kawo muku wannan tafiye-tafiye na jama'ar da suke yi. Ni ma zan tattara nawa nawa in kama hanya don kada na bata. Wani abun ban mamaki shine inda kuna tafiya a cikin aikin a nan gurin, za ka ga wasu na gabar, wasu na yamma, wasu na kudu, wannan suna arewa, wanda zai tabbatar maka da cewa kowa lalle wani kan yana kan hanya, wani kuma ya bata. To amma bata a irin wannan guri ba wani abun damuwa bane ba, domin ba a taɓa samun wani alhajin da aka bar shi gaba ɗaya aka rasa inda yake ba. Assalamu alaikum ya haj, كيف حالك؟ من وين أنت؟ من صومال؟ من تشاد؟
إثيوبيا.
من اثيوبيا. تتكلم عربي؟ لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Malam, mun gaisa da kai. Kana tare da shafin Sunna TV.
Na'am, to
Me zaka ce wa mutanen gida? Kai mutum ina ne tukuna?
Ni mutumin ƙaramin kuma Bakori ne, jihar Katsina.
Bakori, jihar Katsina.
Sunana Aliyu Sulaiman.
To malam.
Hakika gaskiya muna matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mana wannan lokaci. Kuma muna gode ma hukumar alhazai a bisa irin Gaskiya tsarin da suka
Lafiya kalau. Iyalinka ne? Zo zo. Ku faɗa mutanen gida. Zo. Me zaka ce musu? Mutum ina da kai?
Assalamu alaikum.
Mutum ina da kai?
Mutumin Kano ne.
To kana tare da shafin Sunna TV, me zaka ce?
To muna kowa fatan alkhairi, mun sauke.
Yawwa, ga jami'an hukumar alhazai ta ƙasa su ma na saka su a gaba. Kuna tare da shafin Sunna TV kai tsaye. Na ga shirin ka, kai ma zaka je kai jifa ne. Har kuma kuna jifa?
A ƙwarai ƙwarai da gaske, tunda Allah ya bamu dama, mu ma mun sai mun sauke farali.
An faɗa mana cewa kusan jami'ai 75 daga cikin ku ba su yi aikin haji ba, Saboda su tsaya su mai da hankali su lura da abubuwan da alhazai suke yadda ya kamata, kada su ji cewa suna cikin aiki.
Wannan haka yake.
Ko kana cikin su wanda ba su yi aikin hajji ba?
Wannan haka yake, har shi shugaban namu, shi ciyaman din kenan. Allah bai bashi iko ba, ya ce ya haƙura saboda yana so ya tabbatar cewa hajjin bana mahajjata sun samu sun yi shi cikin kwanciyar hankali, kuma sun samu sun sauke ibada. To amma mu mun samu mun yi, alhamdulillah.
Sun sahale ma wasu, amma manyan ba su sallah. Saboda haka ya kamata mutane su sani cewa da shugaban hukumar alhazai da daraktocinsa da manya-manya, duk wani mutum 70 na farko a hukumar ba su yi aikin haji ba, sun tsaya dan su ga sun kula da alhazai, kada ma haramin su ya zamto cewa ya dan takura musu. To mun gode.
Allah ya saka da.
A'a, limamin Misau. Gashi Allah ya haɗa mu da kai akan titi. Za ka je ka yi jifan ne ko baka yi ba?
Na je na yi jifa, malam.
To liman ya yi jifa gabanin zawali ko yaya?
Na yi gabanin zawali gaskiya.
To me yasa?
Ban yi ba akan jahilci, kamar da aka faɗa mana cewa an samu matsala kai darura yakan kawo irin wannan abubuwa da yake
Tunda liman har ka girma, har ka yi ritaya, shekaru sun ja, la'alla ma sai da aka gyara shekarun aka zo maka.
Ban taɓa wannan, mahaifina 14 October 1967 aka haife ni. Tun da nake, gafarta malam, na ƙi canjawa, haka nake mana shi. Yanzu a ƙa'ida ina 65 na boko. Na Islam ina 67.
67.
Na'am, malam.
Allah ya ƙara shekaru masu albarka.
Amin.
Ubangiji Allah ya ƙara shekaru masu albarka.
Allah maka albarka.
Mun gode, mun gode.
Insha Allah, Allah alkhairi.
Na gode.
Sunna TV ne ta cigaba da nuna alkhairi.
To mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode, mun gode, mun gode, insha Allah. Mun gode, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum. Can you speak to me?
Please, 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 please.
Thank you. You are da ba komai, insha Allah. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ana, ya kalau Allah. Ya gida, aiki Allah. Ya ɗawainiya. Alhamdulillah, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga ƴan uwana Fulani daga Nasarawa. Kaga daga ganin zubin na san cewa mutanen. Alaikum salam. Thank you. Masha Allah. Malam. Na gode, malam. Na gode, malam. Malam, za ku je ina ne?
Za mu je neman shayi mu sha.
Shayi za ku ja? Mutane suna tafiya jifa, ku kuma za ku je neman shayi?
Mun jefi shaiɗan ya gudu ko.
Shaiɗan ya me?
Ya miƙe ƙafa.
Ya gudu?
Ya tsere.
To kuma sauran mutane za su je jifa, wa za su samu?
Gobe Allah da ba za su same shi, sai dai gobe mu je mu ƙarasa shi.
Saboda ku Fulani ne, kuna da jifa mai ƙarfi. Ga wata wala. Ga wasu ku wai za su je jifan shaiɗan. Waɗannan Fulani sun ce sun jefe shi har ya gudu. Ku kuma za ku je ku je.
Mu za mu je jifa shi insha Allah.
Za ku je jifansa? To sun ce ya riga ya gudu. Ba komai malam. Ibada ce ake yi a wannan rana. In Allah ya amsa mana. Mun gode malam. Thank you, malam.
Ina son hoto da kai, doctor.
Kana son hoto da ni? To faɗa wa mutanen gida tukunna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, daga
Yau ga ni ga Dr. Dasina. Da yardan Ubangiji ina buƙatan hoto da Dr. Dasina.
A'a, damuwa na shine mutumin wani gari ne kai?
Ni mutumin Adamawa ne. Jimeta.
Jimeta. To me za ka ce wa mutanen gida?
Ina ma Allah godiya da ya kawo ni wannan ƙasa domin ibada. Kuma da yardan Ubangiji mafi yawancin ibadan mun kammala, saura ƙiris ya rage mana. So muna buƙatan yadda Allah ya kawo kowa wajen nan ya yi addu'o'i da mutanen gida da na waje duka, Allah ya karɓa mana ibadu, Allah ya karɓa mana addu'o'i da muka ma kowa da kowa da wanda muka ma kanmu da 'ya'yanmu da ƙasanmu. Muna buƙata Allah ya karɓa mana wannan addu'a.
Amin, amin.
After that kuma, muna roƙon Allah, Allah ya mayar da mu gidajenmu lafiya.
Amin, Amin, amin.
da kowa da kowa. So shine fata na.
Thank you.
Yawwa.
Allah, na gode malam.
Masha Allah.
Okay. Assalamu alaikum. Can I make an interview with you?
Yeah, you are.
Okay, I am from Sunnah TV. Sunnah TV, it is an satellite television. It is an Hausa broadcasting television. You heard about it? Are you from Nigeria?
Nigeria.
Have you started recording already?
Which state? Yeah, I'm live.
But you have not got our consent before you start doing it.
No, you are a Muslim. We are now in Mashair. Don't worry, my friend.
Eh?
What are you going to say to our people in Nigeria? Have you prayed for the nation?
Says that Is that what?
Have you prayed for the nation? Have you prayed for the nation?
Yes, we are doing that already.
Okay.
But the nation is really disappointing us.
Yes, what happened?
Because the NAHCON, they need to improve on their services, especially on feeding of the pilgrims.
Okay.
That's all.
Ba ka ci amala ba? Did you not eat amala?
Amala. Where did you see amala? It's only two amala here. You have to
You don't give us amala.
Okay. What your thankful words to Allah subhanahu wa ta'ala for the completion of this Hajj?
The Nigerian people.
May Allah, you are God. Have you thanked God as well?
Yeah, I pray to God.
But have you opportunity to make Inshallah.
answer all our prayers.
To Allah ya saka da alheri. Thank you.
Thank you.
What's your name?
My name is Isa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhamdulillah, gida.
Alhamdulillah.
Ya ɗawainiya? Alhamdulillah. Mutanen ina ne ku?
Najeriya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya habibi, ta'ala ya shaykh. كلمة واحدة. أنت تابع لخدمة رقم
43.
تخدم النيجيريين ولا لا؟
لا، لا، لا.
وين، آسيا؟
آسيا؟
ما هو انطباعك للحجاج النيجيريين بكل صراحة؟
جنوب آسيا.
تكلم، كلم عربي شوية.
عربي؟
إيه.
إيه، قل لي.
ما هو انطباعك للحجاج النيجيريين تجاه الحجاج النيجيريين؟
والله تمام.
طيبين؟
وبعدين
ولا شوية شوية، أزل الكمامة حتى أشوف.
لا، لا، ما
تخشى كورونا؟
إيه.
إيه. إن شاء الله. To, شكرا. Assalamu alaikum. A jamo? Na shamri? Na fewɗum? Na kuugal? Na iyali? Toy njetta? Za a koma masauki? To, an je an yi jifa? Me aka jefa? A Dutsen Arfa? A Dutsen Arfa kan an je ne aka yi.
An je an jefa shaiɗan.
An je an jefa shaiɗan. Kun gan shi?
A, ba mu gan shi ba. Dutsen nan dai an ka jefa.
Dutsen aka jefa. So dama ba shaiɗan ake jefa ba ko? Ana jefan wasu guraren da aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan jifa ko? Ibada ce, tunda kun san aikin hajjin ana yi ne yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ko? Ai kun san manzon Allah kan ko? Kun san manzon Allah? Shine shugaban halitta. Shine badaɗin Allah. Wannan musuluncin gaba ɗaya ma shi ya zo mana da shi. Ko ba haka ba? An roƙi Allah?
An roƙi.
Me aka roƙa?
Zaman lafiya.
Zaman lafiya.
Da biya muna buƙata na
To, me zaka ce wa 'yan uwanka mazauna daji, waɗanda yau da ƙarfin tsiya ake so a ƙaƙaba mana cewa su suke kawowa tashin tashina da rashin zaman lafiya da sace mutane?
To, masu yi, Allah Ubangiji ya shirye su.
Wato, ka sani ni Babarbare ne. Amma adalci dole zan faɗa kan Fulani. Ba a san su da wannan ɗabi'a ba. Kuma ma ba dai wasu abubuwan ma ba su ne suke yi ba, kawai ya zamto kowa ya ɓarna sai ya fake da me? Da sunansu. Faɗa wa 'yan uwanka Fulani da Fulatanci, wacce me za ka ce musu, ya ka ji a zuciyarka bayan kammala wannan ibada?
Ni cewa ni dai a gaskiya tsakani da Allah Bahillace.
A kaɗa na?
Ni ba ni jin Hillanci.
Basulluɓe na?
Ba Basulluɓe ba ne.
Mene?
Dagejo ne.
Dagejo ne, okay, na'am.
Ba ni jin Hillanci.
To shikenan. Amma dai kana da shanu?
A'a. Ni ni gadi shanu.
Kai ka gaji shanu?
Eh.
To ka roƙi Allah ƙarin shanu?
Na roƙe shi Allah ya ƙara man masu albarka.
To, na gode.
Wanda kuma za su biya mani buƙata.
To, insha Allah. To, mun gode. Wa alaikum assalam. A jamo? Na shamri? Na kuugal? Na iyali? Alhamdulillah. Taraba, hungo can, insha Allah. Can ne, kana zuwa can ne gurin taron mutanen Taraba. To, mun gode. Assalamu alaikum. To, 'yan uwana, ina gani za mu dakata a nan gurin, sai kuma da yamma za mu kawo muku abin da ake tattawa, ake toyawa, yadda ake toyawa, insha Allah, a tentuna yadda malamai suke faɗakarwa na ƙarshe. Ina gani mutanen ƙarshe da zan tattauna da su su ne waɗannan bayin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku mun alfarma ku yi magana da shafin Sunna TV. Wannan shafin Sunna TV ne. Za mu so ku ɗan cire wannan takunkumin da kuka saka. Mutanen ina ne ku?
Mutanen Katsina State ne, Daura.
Mutanen Katsina, mutanen Daura, mutanen garin shugaban ƙasa.
Gaskiya ne wannan.
To, na tabbata kun fito daga jifa ne. An yi jifa?
Alhamdulillah, mun yi.
An jefi gurare uku.
Wuri uku muka.
Da tsakonkwani bakwai bakwai.
Ƙwarai da gaske.
An yi addu'a?
An yi addu'a.
Menene bakandamiyar addu'an da ka fi nacewa a kai?
To, babban bakandamiyar addu'a shine yi wa ƙasa addu'a da iyaye da iyali baki ɗaya. Yadda ƙasa za ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Wannan shine.
Malam fa, kai ko daga wanne ka fi?
Assalamu alaikum. Sunana Ahmad Tijani Sani. Mai addu'a daga Daura, Local Daura. Mun je jifa, mun je jamra, mun dawo yanzu. Mun tafi hanya.
Assalamu alaikum. Malam, ka yi addu'a?
Insha Allah.
Ma su wa? Ma wa ka yi wa?
To, mun yi wa ƙasa, mun yi wa al'umma.
Malam fa?
Mun yi addu'a.
To wannan malam, abin da ya sa na faɗi wannan abun, na tsare ku malam na cikin magana. Saboda duk wanda ka tare cikin alhazan Najeriya, babban abin da zai ce maka shine ya fara yi wa ƙasarsa addu'a gabanin kansa. Wannan yake gwada cewa Kowa abin ya dame shi. Kowa abin, saboda in babu zaman lafiya babu abin da zai yiwu. Ba abin da zai yiwu. Kaga wato su karan kansu jagorori kamata ya su gode ma Allah. Ku ba malamai ne na addu'a da aka ɗauko ku ba. Ku 'yan ƙasa ne da abin da ke damun ku. Kuma ba a san iyakar waɗanda suke wani addu'a ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa rubba abdin ash'atha aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Wanda kake ganin sa ba kowa ba, mai yiwa in ya ce wa Allah, ya Allah, abu sa abu kaza ya kasance, Allah sai ya sa wannan abun ya kasance saboda darajarsa a gurin Allah. Saboda ba a jikin malinta ba ne ba, ba a jikin karatu ba ne ba, a jikin ilimi ba ne ba, niyya da kuma damuwa. Wato wannan darasi ne babba. Bari ka ga ma waɗannan ma bayin Allah. Assalamu alaikum. Kuna tare da shafin Sunna TV.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Kun fito daga jifa. An yi addu'a?
Mun yi addu'a.
Mawa?
Ma ƙasanmu, wa kanmu.
Kai fa?
Wa kanmu, duniya da lahira.
Ƙasa fa?
Duniya da lahira.
Ma'ana shine ka gudu ko duk wanda ka tare kana cewa na kai me kai addu'a, sai ce ba ƙasa. Saboda yanda kowa ke damu da wannan abu. Kowa na da kurjin abun. To Ubangiji Allah ya karɓa mana aikin hajjin mu. Kada a manta ai waɗannan kwanaki na ambaton Allah, na ci da sha da ambaton Allah. Allah madaukakin sarki ya amsa mana aikin hajjin mu. Ai kun san Sunna TV?
Mun san Sunna TV.
Kuna kallanta? Sosai sosai. Kuna
Masu ba da tarbiyya a cikin gidajenmu. Bayan mun fita fita, Sunna TV tana gyara mana iyali.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Abin da ya sa muka kama gaishe ka ranar harami. Saboda kai malamin matana ne. Duk lokacin da ta buɗe wa'azinka, ta san lokacin wa'azinka.
Allah.
Shi yasa ga nake gaishe ka.
To na mun gode malam.
Mun yi aiki a college ba.
A'a, to malam mun gode, ta gode, na gode. Ga to mun gode malam. Kai ma Fulani, kai addu'a.
Assalamu alaikum.
Kai addu'a. Wa kai addu'a? Wa?
Na yi addu'a ma ƙasana.
Kai fa?
Da shugabannina.
Na yi addu'a duniya da duniya alheri. Widi yaro na zai samu alheri.
Ƙasa ta samu zaman lafiya. Kai fa, kai addu'a shanu?
Na yi addu'a zaman lafiya.
Eh, zaman lafiya.
Na yi ma iyayena. Na roƙi dabbobi ma.
Dabbobi ma? Kamar nawa?
Kamar 5,000 haka.
Kamar 5,000? To ka yaya da su?
Ina son su ne.
To Allah ya ƙara kawo mana arziki. Assalamu alaikum. To mun gode malam. Malam, za mu je, kuna tambaya na addini. To yanzu kuma gashi ina shiri kai tsaye. To ku tambayar da cikin shiri ne, ba wani abu. Me tambayar ka?
Malam, kamar yadda muka zo muka samu kanmu jiya, yadda muka taho daga ainihin Arafat. An ce za mu tsaya, muka zo, muka zo.
Alaikum salam. Alhamdulillah.
Muka zo Muzdalifa.
To, me ba ku yi ba?
Kamata a ce mun kwana a Muzdalifa. Muna nan bayan mun yi magariba mun isha'i, sai aka ce mana mu dawo nan Mina. Mu zauna, daga Mina za mu je. Kowa
A nan gurin duk da cewa sunansa Muzdalifa nan, amma yanzu hukuncinsa hukuncin Mina ne. Yadda alhazan Najeriya muke zaune a nan gurin, a rubuce Muzdalifa ne. Amma a tsare yanzu ya koma Mina saboda ƙa'idar shari'a take cewa al'amru idza daqa ittasa'a wa idza ittasa'a daqa. Minan ta riga ta cika. Saboda haka sai zamto kusa, wuri na kusa da Minan ya ɗauki sunan Muzdalifa. Kamar masallaci ne, lokacin da masallaci ya cika ko sai zamto cewa haraba ma sai ta karɓi sunan masallaci. Saboda haka kada ku samu damuwa, kun kwana a Muzdalifa in kun kwana a nan gurin. Tawaful ifada, to babu komai. Tawaful ifada akwai dama daga nan har zuwa ƙarshen wannan wata. Sai dai kuna kammala da wannan zaman kamata yayi ku je ku yi shi. Allah.
Gobe da muka yi jifa ta ƙarshe.
Eh, sai a je a yi. To Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana. Mun gode malam. Kuna kallon Sunna TV ko?
Sosai.
To malam, Allah ya amsa.
Ba mun sha hadisan
ka da yawa, ba zan iya kawo. To mun gode insha Allah. Waɗannan kaga kana ganin ka san mutanen birni ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na malam. Malam, you are now with Hausa ko Turanci?
Hausa dai.
Hausa. To, kana tare da shafin Sunna TV.
Na'am.
Ka san Sunna TV?
Na san Sunna TV.
Kana kallon ta?
Na san ka kai kanka.
Ni kai na kallon ka sani? To shikenan. Malam.
Muna jin daɗin ƙoƙarin da kake.
To mun gode.
Bayanai.
Mun gode malam.
Na'am.
To gafata malam, an fito daga gurin jifa.
Na'am.
An yi addu'a.
Na'am.
Ba haka ba?
Haka ne.
Addu'an nan ma wa suwa aka yi wa?
To, addu'an nan dai mun yi wa iyaye, mun yi wa ƙasarmu, mun yi wa kanmu, mun yi wa 'ya'ya, mun yi wa al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Na'am. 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 Na'am, na'am, na'am. Malam fa, an yi addu'a?
Alhamdulillah.
Ma suwa aka yi addu'a?
Kamar yadda ya bayar da bayani, mun yi ma iyaye, mun yi ma
Wato malam, kaga bari ka ga wani abu mamaki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ku yi haƙuri, na yi ambushin ɗinku irin yadda ake yi. Za a je jifa ko? Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya amsa mana aikin hajjin mu. Za a je a yi kuma addu'a. Kun san gurin karɓan addu'a ne. In an je gurin addu'a nan malam, me za ka fi yin addu'a kai?
Zan yi addu'a akan Ubangiji Allah ya ba ƙasarmu Najeriya lahiya da zaman lafiya. Kuma Allah ya sa mu Allah ya sa mu mutu da imanin mu.
Kai fa malam. Malam, wannan shine addu'ar kowa malam, da masu tafiya da masu dawowa, shine Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar mu.
Ubangiji Allah.
Roƙa mana Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Insha Allah.
Siyasan nan a yi ta lafiya, a gama lafiya, Allah ya ba mu shugabanni masu albarka, masu
Amin, amin ya Allah. Malam da glass, mutumin ina ne kai?
Ni mutumin Jos ne.
Mutumin Plateau ne, Jasawa. To wani addu'a, ko kowa sanin mahimmancin zaman lafiya da hatsarin tashin hankali.
Gaskiya.
Wace addu'a ka yi?
Za mu ce mun yi Ƙasar mu.
Assalamu alaikum. Ina Malam Digi.
Ahlan wa sahlan.
Babban jami'i a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, kuma ɗaya daga cikin jagororin talabishin ɗin Manara TV. An fito daga kuma bari maka kirari, farkon mutumin da ya fara ba wa Sunna TV kyautar mota kenan a tarihinta. Saboda haka bawan Allah ne. Allah ya saka maka da alheri, malam. Malam, me zaka ce wa mutanen gida?
To, alhamdulillahi, mutanen gida farko dai ina ko fatan alkhairi. Wannan wato opportunity da Allah ya ba mu, to mu yi amfani da shi don mu roƙi Allah ya ba mu sauƙi cikin fitinar da muke ta a Najeriya. More especially fitinar tsaro da muke a ciki yanzu. Muna fatan Allah shi yaye muna, muna addu'a Allah shi muna zaɓin shugabanni na gari wanda shi Allah yake so, ba wanda muke so.
Da Sunna TV ne tana gaishe ku maza. Assalamu alaikum. Masha Allah. Masha Allah. Ba ma Disina ba, kuna tare da Sunna TV ne kai tsaye. Insha Allah. Ana kallon ku a gida, malam, Allah amsa da. Sakkwatanawa dan gaskiya ke. To malam, an ce kowa yana nuku-nuku. Addu'an me zaka je kai? An ce na shehu ne dan gaskiya aka san.
Allah ya ba mu duniya da lahira.
Allah ya ba ku duniya. To zaman lafiya fa?
Allah ya ba mu zaman lafiya, duniya da lahira.
Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Malam, ina gani daga kanku zan dakatar da wannan shiri. A fatan mu off camera. Da fatan mu Allah subhanahu wataala Allah ya karɓa mana wannan aikin. Kuma babban abin sha'awa shine, malam, kashi 99 na duk wanda ka tare zai ce maka ya fara yi wa ƙasarsa addu'a.
Wallahi wannan shine gaskiyar magana. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya.
To da ka zo kana nema na kiri kuma zan nuna ka a talabishin.
Sheikh Ibrahim, Sheikh Ibrahim Disina.
Shehi daga Sokoto.
La, Abubakar Ladan, Abubakar Muhammad Ladan, sahibul idgami.
Mai idgami.
Sahibul idgami.
Malam daga Sokoto, ai na ganin ka ce ga malam mai idgami.
Allahu akbar.
Ga mutum malam, a matsayinka na malami. Bari mu ya rufe wannan hirar da kai.
Na'am.
Tsaya a nan gurin dan ya zamto cewa na haɗa hotonka da sauran ɗimbin alhazan Najeriya da suke tahowa daga gurin jifa.
Na'am, na'am.
A matsayinka na malami mai wa'azi, mai karantarwa, wace kalma za ka faɗa wa mutanen gida kan yadda kuke ji yanzu bayan Allah subhanahu wataala ya ba ku damar sauke wannan farali, ya zaɓe ku cikin ɗimbin 'yan Najeriya, aka zaɓa ku, me za ka ce wa Allah subhanahu wataala?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wato muna cike da farin ciki da Allah ya mana baiwa da mun ka shiga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki.
Malam Kabiru, ga malamanmu na malam, ga Zamfara.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Na malam.
Sannan waɗanda a gida, babu shakka da mu da su duk muna farin ciki. Domin mun yi masu addu'a, kuma har mun biɗi muna addu'a su ce amin, amin, amin. Domin wagga wata baiwa ce daga Allah subhanahu wataala, har Allah ya sa ka karɓa kira Annabi Ibrahim, ka zo ka sauke farilla ko ka yi nafila, ko ainihin ka zo ka ɗauke ma wani farilla ko ka ƙara ma wani nafila. Saboda haka wannan baiwa ce daga Allah subhanahu wataala. Malam Ibrahim, wato abin da ka sani ne, wannan baiwa, wannan falalar a ce ka zo hajji, ka ƙara hajji lahiya lau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Khudhu anni manasikakum," ku karɓa, wato ku yi aikin hajjin ku kamar yadda ni ku yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin farin ciki guda biyu wanda muke tare da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna." Wanda duk ya
Malam Mai Idgami, yau na san ka shekara wajen 10 barkatai.
Insha Allah.
Kuma ban ga ka canja ba. Hatta furfurar ba ta ƙaru da yawa ba.
Na'am.
Wannan yana gwada mana albarkacin abunan nason ilimin addini.
Sunnan Annabi
sallallahu alaihi wasallam. To malam, na gaishe ka.
To, assalamu alaikum.
Sai mun zo mun gani. Insha Allah, na gode. Na gode, na gode, na gode. Na gode, Malam Idgami. To abin da kamar zan dakata sai kuma in ci gaba da shi. Saboda kana tsaye sai ka ga ɗimbin mutane masu daraja da alfarma wanda za ka so a ce kalmominsu sun haɗu da kalmomin sauran jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya wannan dai da ganin su alhazan jihata ne, alhazan jihar Bauchi, na ga jami'in su sun wuce su da su a gaba. Wani abu ban sha'awa da nake gani shine, da ba a san mu da tsari ba mu a Najeriya, kowa na yin gaban kansa ne. To amma yanzu akwai wato ban sha'awa yanzu mutane suke tafiya a cikin group, a cikin tsari.
Da wannan nake kawowa ƙarshen wannan tattaunawa. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi aikin haji karɓaɓɓe. Abunan gurai, ina gaishe ka. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.